Duk wanda bai san wahala ba, ka zo ka ce bayan baka raye ya zo ya shiga wahala, kaga ba zai yi ba. To shine zaka ga mostly yaran masu kuɗi sun koma suna maula. Kuma akwai yara set na biyu, wasu sukan sa kansu a shaye-shaye. Akwai set na uku na yara, su kuma suna sa kansu a ai babana gwamna ne, babana minista ne, babana shugaban ƙasa ne ko makamantansu. So kaga kai babanka ya yi ƙoƙari, ya yi he work hard don cewa shi ya samu wannan matsayin da yake, kuma ya yi Yawa, ya yi building din nashi career, kuma yana ƙoƙari kan ɗansa ya zama shi ma ya samu irin wannan ci gaban.
Ya building din nashi career.
To sai ga yaran sun relax. Da ka taɓa yaro, ni dan gwamna ne ko ni dan shugaban ƙasa ne, a'a, to kai wani legacy zaka bar ma yaranka don gobe a ce su ma yaranka su yi alfahari da kai, su ce a ni ma babana. To mostly za ga yara sun zama relax.
To masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Alhamdulillah, mun ƙara kawo muku Alhaji a karo na biyu, wato Alhaji Ali Nuhu, Chairman Sagama Construction Limited. Alhamdulillah, babban dalilin da ya sa muka ce bari mu ƙara gayyato muku a karo na biyu, saboda yadda masu kallon mu suka yi commenting kuma suka turo tambayoyi da suke so a ƙara tambayar musu Alhaji. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa muka ce okay, to bari mu ƙara kawo muku shi a karo na biyu. Muna maka maraba da zuwa shirin Rayuwata a karo na biyu.
To alhamdulillah, sannu.
Masha Allah, zan iya cewa kusan kai ne mutum na farko da muka kawo kuma muka ƙara kawowa saboda mahimmancin abubuwan da aka tattauna da kai. Akwai matasa da yawa da kuma mutane waɗanda suka ƙaru, suka ilimantu daga cikin abubuwan da muka tattauna da kai. Kuma ba wani abu ne ya jawo ba irin gwagwarmaya da kuma tasiri na rayuwa da ka samu. So akwai 'yan tambayoyi da za ka amsa da yawa, wanda kuma ina fata za a amsa mana su.
Insha Allah rabbi.
Masha Allah. Akwai wanda suke tambaya da kyau, shine me ya ja hankalinka kama shiga harkar real estate a farko?
To, na farko dai abin da ya sa na shiga harkar real estate, yanayi da aka shiga. Sometimes kana gani in mutum ya fara kasuwanci, kullum nema kake ina ne za ka samu sauƙi ko ina ne za a dace. So matuƙar kana raye, ita rayuwa sana'a za ka gwada ko ina, za ka gwada kowane ɓangare. So ɓangaren da ka ga ya ɗan fi bada abin da kake so, sai ka makale a gurin. To bayan an yi rusau na FCT, na Wuse Market, so daga nan ne na fara shawarwarin bari in shiga real estate. Inda to shi kanshi harkar real estate harka ce da sai kana da kuɗi za ka yi. To harka ce da na daɗe ina yi, ina ɗan saving kuɗi. So duk abin da kake so ka tara, shi rayuwa ko kuma a ce samun arziki ba abu ne da za ka samu lokaci ɗaya, abu ne da za ka ɗau time kana ɗan tarawa, a dashi ne, wane ne ka shiga. So along the line da haka za ka ɗan tara abin da za ka samu jari, kana samu kana saving. Matuƙar babu adana, so ba za a cimma abin da ake so ba. So daga nan muka fara tunaninmu, Allah ya taimake mu, muka fara mu ɗan saya mu siyar, mu ɗan saya. To daga haka dai muka shiga harka. So har muka zo muka samu jari, muka fara sayan filaye da kanmu muna ginawa. Sayan filinmu na farko kan shi mun sha gwagwarmaya. Bayan mun sai fili, mun biya, mun share guri. Ina da injiniyan mu da ake kiran shi Nanso Iyamurini. So bayan mun sayi fili, ba mu ma da kuɗin da za mu share.
Tofa.
So bayan ba mu da kuɗin da za mu share, akwai ita sakatariyanmu wadda muke kiranta Rose, muka zauna mu uku muka yi meeting. Shine farkon establishment ɗin da muka fara, ya zami mu samu kuɗi mu share gurin nan. So daga nan dai muka yi 'yan dabaru, Allah ya taimake mu, ta wajen injiniya ɗin aka samu kuɗi, muka ɗauko katafila muka share, muka setting out, muka fara harkokin. So muna farawa cikin yardan Ubangiji, wasu suka fi zo suka fara ba da kuɗi, ganin filin gu ne mai kyau kuma yana da fuska irin wanda jama'a suke so. So daga nan muka fara samun kuɗi. To shine dai beginning na wannan harka, kuma Allah ya sa mata albarka.
Masha Allah. To a masu kallon mu suna ɗan zama so confused duba da yanayi na cewa a wannan shiri da muke mun ɗan kawo kamar kusan kai ne mutum na uku, huɗu, biyar waɗanda muka tattauna da su masu irin harkar real estate, kuma za a iya cewa a ciki kai ne wanda kake da kamar shekaru. Akwai wani experience da kake da shi wanda za a iya cewa wa'incan ba su da shi. So Ana yawan ganin masu real estate suna nuna samu sosai haka da sauransu. Harkar ana samun riba ne sosai da yawa haka ya sa za a ga kuna fankama da abubuwa makamanta haka, ko kuma ya abin yake?
Eh, harka ce mai kyau kuma wacce ake samun rufin asiri. Eh, kuma mai ɗorewa, amma in ka bi matakan. So ka san ita harkar estate mostly in ta haɗu da yara, so suna ganganci da yawa. To abin da ya kamata yi daɗewar mu a cikin harkan, experience ɗin da muka samu, to ya sa in muka samu site muka saya, so ba ma fara taɓa kuɗin mutane, bari ka sai mota, bari ka sai wancan. A'a, sai ka tsaya wanda suka baka kuɗi ka fara fitar da su kafin ka fara tunani. In ka duba za ka ga a lot of 'yan wanda suke real estate suna samun matsaloli sosai. Za ka ga wani ya ɗan taso haka babu labarinsa, wannan ya taso. To mutane ne suke ɗaukan hidima da tafi ƙarfin samun su. Ana samun rufin asiri a harkar, amma mutane mostly wanda suke harkar estate suna ɗaukan hidindimu da suka fi ƙarfin su. To shine babban abin da yake cutar da real estate, amma harka ce wadda za ka samu rufin asiri to the extent.
Masha Allah. Masha Allah. To masu kallon mu, kamar dai da kuke gani, muna ƙara tattaunawa ne da Alhaji Ali Nuhu inda muke amsa tambayoyin da kuka turo domin ya amsa muku tambayoyinku. Mai tambaya ta gaba ya ce, menene abin da ya fi wahala a kasuwancin real estate? Wai samun mai siyan ko kuma jari?
To, duka guda biyun suna da wahala. Na farko samun capital ɗin da za ka fara shi kan shi abu ne mai wahala. Wannan kenan. Na biyu, samun mai saya shi ma abu ne mai wahala. Na farko dai mutum ba zai ganka kan hanya ya ɗau kuɗi ya baka ba saboda wahalar samo kuɗin. So dole sai ya tabbatar da ya bi matakai da ya san kuɗinsa in ya bada ba za su samu matsala ko ba za su samu ciwon kai ba kafin ya baka. To sai ka dawo ɓangaren mai fili. Shi ma mai fili da kansa da zai baka fili, wani kasan abun ya danganci harka filin. Akwai wanda yake sayan fili, akwai kuma wanda yake karban partnership na fili. Shi wanda yake karban partnership na fili shine na farko dai wasu sukan karbi partnership, kai kana da fili, to ni kuma zan zo in gina. Wani yakan tambayi equity, shine kila ya ce zai baka filinsa ka gina, amma yana dan son wasu kuɗi a hannunka which za ka bashi kafin ka fara gini. To wani zai ce a'a, shi dai ga filin shi, shi zai ɗau kashi ko 50, kai ka ɗau 50, ko kuma ya ɗau kashi 40, kai ka ɗau kashi 60, ya danganci yadda kuka shirya. To matukar baka da jari, in ka ce za ka matsi gona da ruwan jikinta, to zai baka wahala. Baka da jari, ka zo ka ce okay, to da mutumin na ya baka fili, bari ka fara sayar da filin, da kuɗin filin za ka gina filin, to za a samu matsala. Dole sai kana da capital ɗinka at least da za ka ɗau wannan ginin to the extent ɗin da mutane za su fara gani su ji suna so. Wani kafin ya sai fili sai ya shiga ya duba, ya kwankwasa ginin, ya ɗauko injiniyoyin shi sun duba. So akwai a lot of abubuwa. Wani kafin ya siya.
Sai ya yi checking.
Eh, wani kuma zaka ga in ya zo simple, ya yarda da kai, ya ga amincewa da kai, saboda shi gaba ɗaya harkan ta danganta gunwa za ka saya ma tukun. Sai wannan yardan akwai ta kafin a saya. Akwai da yawa za ga sun buɗe harkar yasa shekara 10 ba su iya sayar da gida biyu ba.
Eh, ai yana ma cikin abin da nake son ƙara tambayar ka. Akan samu wasu za ka ga suna son siya amma suna ɗan jin shakku da tsoro. Kana ga menene abin da yake kawo wannan shakkun? Rashin ba su zo direct sun kwankwasa sun ji ya abin yake bane, ko kuma ya me yake kawo a tsoro da fargaba ga kwastomomi haka?
Eh, kwastomomi mafi yawancinsu, kasan Abuja tana da ka'idoji. Akwai town planners a Abuja, which is town planners su ne akwai development and control, akwai town planners wanda su suka fitar da me za a yi a guri. Su kuma yan development and control za su tabbatar da abin da aka ce ka yi din nan ka yi, ka bi ka'idojin abin da aka ce ka yi. So matukar ka bi ka'idoji ba wani matsaloli, amma in baka bi nan ka'idojin ba akwai matsala, saboda kana cikin gini zaka iya ganin an zo an dakatar da kai ko an ɗauko katafila an rusa guri, ko in baka cika ka'idoji ba, saboda ana so Abuja ta zama guri ne wanda za ta yi, zan ce za ta yi competing da.
Kowane ƙasa a duniya.
Masha
So saboda haka dole tana da matakai wanda sai ka cika su.
Masha
Ka samu building approval ɗinka, ka samu town planners approval ɗinka shi ma kafin ka sa abin da kake so ka sa. Eh.
Sai kuma wani shi kuma tambayarsa sai ya ce wai a Sagama ku kawai estate kuke developing ko kuma kuna siyan kamar property haka da sauransu? Ka sa akwai wanda za ka ga irin an gina gidan an tare, kuma wani dalili ya sa za a siyar da sauransu. So kuna shiga irin wannan business ɗin ko kuma kawai kun fi ƙarfi a kawai ku establishing na estate ɗin ku ku siyar?
Eh, muna siya mu siyar. Wani yana da gida ya kira mu, ba lalle he estate ba, mukan siya mu siyar. Wani mukan siya mai renovation ɗin shi mu siyar. Wani kuma mukan karɓi partnership shi ma mu gina, ya ɗauna shi mu ɗauna mu, ba wanda ba ma yi. So ya danganta ta ya aka zo, kuma wace harka ka kawo, kuma ya za a yi harka, kuma muna da power da za mu yi harka sai mu yi.
Yanzu kenan ga waɗanda za ga suna da irin manyan filaye ko wani abu da sauransu, so kuna da wani medium da kuke tattaunawa inda za a samu fahimta ta yadda za a yi kasuwancin kenan?
Eh, dole akwai wannan.
Masha Allah. To sai kuma wani yake cewa shi babban tambayarsa shine duk sanda za a yi abubuwa irin wannan magana ake ta masu kuɗi, ba a duba matsakaita wanda za a iya cewa kamar talakawa ko kuma ma'aikatan gwamnati da sauransu. A Sagama Construction Limited kuna da kamar wani hanyoyi da kuke bawa kamar talaka dama na yadda zai iya mallaka fili ko gida?
Eh, dama abin da ya sa muka yi building ɗin ita Sagama shine na farko sabida gwagwarmayar da muka sha. More especially ni na sha gwagwarmaya kan maganan gida da sauransu. Saboda haka na zauna na duba, to ai ya kamata a yanda muke mu duba ta wasu hanyoyi za mu sa masu ƙananan ƙarfi su mallaka da masu ƙarfi. So da lokacin da muka zauna muka yi, sai na ce to shikenan. Na kira management team ɗinmu na wannan kasuwancin, na ce to duk inda za mu gina gidaje, mukan raba gida into kamar za mu kasa estate ɗin kamar kashi biyu. Kashi ɗaya za mu raba, za mu ba masu buƙata, that is masu ƙananan ƙarfi wanda za su ɗau time suna biya kamar shekara ɗaya. Muna fara site za mu baka shekara ɗaya ka biya a hankali. Kashi na biyu shi kuma za ka biya tashi ɗaya ka biya mu. Kashi na uku kuma shi kuma za mu baka dama ka biya 50%. In ka biya 50%, sauran sai mu daddatsa ma shi yanda za ka biya. So muka raba estate kamar kashi uku saboda muna so masu hali su mallaka, su ma talakawa ba a ba su a baya ba.
Masha Allah, masha Allah. To sai kuma wani yake cewa a shi gaskiya ya ji daɗin yadda kake magana. Saboda kusan duk magana kawai tana tasiri a cikin rayuwarsa. Sai ya ce da Allah yana so ka ba wa matasa shawara.
To gaskiya matasa babban aiki ne, more especially a ce matasanmu na arewa. Yawancin matasa za ka ga ba sa so su yi amfani da damarsu.
Na'am.
Kuma wasu kuma za ka ga sun samu daman, ƙarancin shekaru da ba da shawara yana sa su yi ta shirme. To na farko dai, mataki na arziki, in ka tsaya ka duba za ka ga duk yawancin yaran masu kuɗi, yawanci in ka tsaya ka auna su, in ka duba yaran da kuka taso muna yara, ya'ya ne na masu kuɗi, an musu gata da sauransu, za ka ga yawancinsu duk talakawa ne yaransu. Bayan ƙila iyayensu sun rasu da sauransu, za ka gansu. Dalili shine mostly yaran masu kuɗi suna zama relax. Ai babana na da shi, saboda haka ni ba sai na wahala zan nema Kuma iyaye muna sake shagwaba yara, in the sense that in ka shagwaba yaranka, zaka ga yaro in atishawa mara daɗi yayi, to so yake baban shi ya ɗauke shi a kai shi ƙasar waje.
Ba sai ka nema ba.
Kuma mun shagwaba yaran a haka, muna yin haka. Wani ɗan ciwon kai zai ce fu an yi biza an kai shi ƙasar waje. So an shagwaba yaro, yaro bai san wahala ba. So duk wanda bai san wahala ba, ka zo ka ce bayan baka raye ya zo ya shiga wahala, kaga ba zai yi ba. To shine zaka ga mostly yaran masu kuɗi sun koma suna maula. Kuma akwai yara set na biyu, wasu sukan sa kansu a shaye-shaye. Akwai set na uku na yara, su kuma suna sa kansu a ai babana gwamna ne, babana minista ne, babana shugaban ƙasa ne ko makamantansu. So kaga kai babanka ya yi ƙoƙari, ya yi he work hard don cewa shi ya samu wannan matsayin da yake, kuma ya yi Yawa, ya yi building din nashi career.
Ya building din nashi career.
Kuma yana ƙoƙari kan ɗansa ya zama shi ma ya samu irin wannan Ci gaban. To sai ga yaran sun relax. Da ka taɓa yaro, ni dan gwamna ne ko ni dan shugaban ƙasa ne, a'a, to kai wani legacy zaka bar ma yaranka don gobe a ce su ma yaranka su alfahari da kai, su ce a ni ma babana. To mostly za ga yara sun zama relax. Yaran mostly, duk yaran da kaga ya taso ya sha gwagwarmaya, ya waye, ya samu ɗaukaka, za ka ga yawanci yaran masu kuɗi ne, yaran talakawa ne. Sun taso kila wasu challenges ko wani abu ya sa ka ce kai, bar in daure ni ma in nema. To amma mostly za ka ga in babanka shugaban ƙasa ne, to the issue is kai wane ne kai, kuma kai me kake so ka zama, kuma kai wani suna kake so ka bar ma ɗanka ko 'ya'yanka. So a nan gaskiya matasa sai an tashi tsaye. Dole dan babanka na da kuɗi, kai ma ka tashi ka nema. In babanka na da ilimi, kai ma tashi ka nema don ka ban ma yaranka abin da za su yi tutiya, su yi prouding da kai. A mu ma babanmu ko tsohon mai kuɗi ne, ko kuma ya taimaka ma community, ko kuma babanmu tsohon shugaban ƙasa ne, ko minista, ko kwamishina, ko gwamna da sauransu. So shi ya building ma career da za ka riƙa tutiya da shi. To kai kuma me kake so kai wa yaranka abin da za su yi tutiya da shi? To mostly yaran yanzu sai ga shaye-shaye. In ka tambaye shi, to kai kana so ɗanka ya shaye-shaye? Sai ya tsalle ya ce ma a'a. To amma kai babanka ya ban ma suna mai daɗi, kai me yasa baka so ka ban ma babanka suna mai daɗi? So da Allah matasa, ya kamata ku riƙa dauriya, kuna jurewa, kuna tashi tsaye yanda ake nema, ku sa hazaƙa, ku yi ƙoƙari ku ban ma 'ya'yanku suna nagari da abin da za su yi alfahari da ku bayan ba kwa raye. So ni ina ganin in matasa suka ɗau wannan hanyar, so za a samu sauƙi, kuma za a samu ci gaba da arziki mai ɗumbin yawa, insha Allahu rabbi.
Za a samu solution. Alhaji, kana magana akan matasa. Ka yi magana akan matasa wasu na bacci da wasu abubuwa makamanta haka. A ganin ka menene kamar solution ɗin da kake gani shi ya kamata matasa su bi, shi ya kamata iyayensu su bi, shi ya kamata hatta iyaye mata, tunda ana yawan cewa barakar tana zuwa ne daga ɓangaren iyaye mata da sauransu? A ganin ka ta ina za a samu solution?
To, yawancin abin da ke faruwa shine za ka ga wasu iyayen so suke ɗansu ya ji daɗi 100%. So which abin da ba zai yiwu ba. Ba ka iya wa ɗanka arziki, kuma daɗin nan da kake so yaro ya ji, ya kamata kafin ya ji ka koya mai yanda zai nemo abin, ba yanda zai kashe abin ko zai ci abin ba. Kamar misali, ina da yara, yarana tun suna, ina ganin tun da suka shiga JS1 na fara building ɗinsu a cikin wannan system ɗin. So building ɗinsu abin da nake, kasan yara suka dawo makarantar boko, yawanci zaka ga iyaye, yaro ya je ya kwanta ya yi bacci, in ya tashi ya dai ɗau waya ya ta latsa latsan shi. In kati ya ƙare, ya kira baban shi ko maman shi ce bai da kati, a bashi kuɗi ya siya.
Ko data.
Eh, ko data, ya je ta latsa latsa ya shiga inda ba a aike shi ba. So ni wannan abin da na gani, na tsaya na duba irin abubuwan da ke faruwa akan wannan. To tunda yara suka shiga JS1 ɗin nan, na fara ba su kuɗi za a sai data. Yaro yana kwance yana bacci, na ce a'a, ni za a canza wannan tsarin, ba zai yiwu ba. Reason din shine, in yaro ya dawo makaranta, kawai ga kuɗi na aje, a bashi ya zo ya same ni a site. In ya zo ya same ni a site, ga kankara can ana yi ko ga bulo can ana ɗauka, je ka ɗauka, daidai abin da ka ɗauka daidai abin da za a baka. So wannan abin ya taimaka min sosai, saboda nakan sa yara in suka je suka ɗauka, za ka ga wata ran yaro ya je ya samo 2,000, 3,000, wani 5,000, wata sa'in fiye da haka ma.
A'a, kenan kamar aikin leburancin suke taɓa?
Aikin leburanci aka fara da su. An kana so ka nuna ma yaro gata, shine ka sa ya fara daga ƙasa, leburanci. In ka sa yaro ya fara daga leburanci, yara na san da na fara sun fara daga irin mix, in mason na aiki za su yi mai mix, hannunsu ya zo su fashe wa maman da kuka da sauran kai. Akwai wata ƙawar mamansu ma ta taɓa kallo na kallon mamansu ta ce wallahi babansu bai son su, saboda arziki irin nashi ya kamata a ce yaran nan ko dai a ba su shugabannin abun nan da sauransu. Sai da maman ta ƙare, na ce to ke a irin naki lissafin da naki tunanin ke, ba ka sa yaro ya shiga abin da bai sani ba. Duk wanda kake so ya baka yabanya ta gari, to ya fara ta farko. Me na farko? Shi kan shi yashin da zai mixing da siminti, akwai wani ilimi a gurin mai ɗimbin yawa, akwai technicalities a gurin, ya ake mixing, in an yi buhun siminti ɗaya me zai covering. Saboda haka bulo 10 ne, a'a bulo 20 ne, ya kamata yaro ya fara da mixing, Ya fara ya ga bulo nawa yake abin nan. To shine ka ɗora yaro akan seti. So daga nan zai gani plaster aka zo, buhun plaster, buhun siminti, abu nawa ya covering. So in ka sa yaro ya gano wannan, duk inda ka sa yaro wata 2, 3 ya gano wannan, sai ka ɗan promoting ɗin shi kaɗan, sai ka ɗan ƙara bashi wani matsayi. To je kula da masu katako, je a yi da kai, game ake yi. So za ka ga yaro yana building, yana fahimta. Amma matsalolin da yake faruwa, in ka duba ko a arewacin Najeriya, za ka ga yadda mu muke riƙon 'ya'yanmu da 'ya'yan 'yan uwa shi ke kashe kamfana. Yaro ne ya je university, tun da aka haife shi makaranta yake yi, bai taba zuwa site ya ga aikin da ake, ko bai taba zuwa kamfani ya ga yadda ake production ba. Tashin farko sai a ce an bashi manaja ko an bashi manajan kuɗi. To yaro in ya ga kuɗi haka bai saba ba, zai fara kwalla da su.
Gaskiya ne.
Kafin ka ce wannan ya siyo mota, shine iban abokai a je a kashe kuɗi, bai sanya riba ta zo ba, bai sanya kaza ya zo ba, meye wannan, ya aka samu wannan, nawa ne riban mu, nawa ya kamata mu kashe.
Bai san ya faɗuwa take ba.
So duk wannan yaro in baka dora shi a kai ba, to shine abubuwan da yake kashe kamfanoni a arewa. So shi yasa da na duba wannan irin abubuwan na gano su, shi yasa ne sa yara na suka fara daga farko. Yanzu ɗaya yaro na yana karatun lauya, ɗaya tana karatun nurse, akwai ɗaya shi ma yana university, yana karatun computer engineering.
Masha Masha Allah.
So na ɗora su akan wannan system ɗin. Har yanzu in yaro na ya dawo, ko dai ya zo office ko ya je site a yi da shi. Kuma kullum sai na cirke shi na ce ya rubuce kawo mun meye ya fahimta, ko meye aka yi, ko meye ya gano. He ya gaya mun meye ya fahimta yau da ya je. Kuma yanda ake biyan kowa haka ake biyan shi.
Masha Allah.
Da kuɗin shi zai je sai data. So zaka ga in kai zaka bashi 10,000 ya je sai data ya ƙona. So in shi ya je aikin wahala ya samo wannan kuɗin, so zaka ga da ƙyar zai iya ƙona data 500, yana yi yana kashewa, yana yi yana kashewa, saboda kar ya waste kuɗin.
Yana duba expenses ɗinsa.
Amma matuƙar kai ne ka ɗauko kuɗi kake ba yaro, to in kana so 30 ma na 30,000 ma zai buge ma shi, ba abin da ya sallai, saboda bai san wahalar samo kuɗin ba.
Masha Allah. To sai wannan yake cewa a lokacin da kake samun kuɗi naira miliyan 5 kusan kullum, ka taɓa tunanin cewa wani abu zai iya faruwa a rayuwarka, ko wani rashi, ko kuma me ye plan ɗinka a wani lokacin?
To lokacin da muka yi samun wannan kuɗi, ka san akwai yarinta.
Na'am.
Yarinta ta taimaka wajen rusa kuɗin, saboda mun ta siyan mota iri-iri. Duk in muka ji 'yan mota ta fito, za mu yi mai googling mu sai wannan motan, mu tafi ƙasar waje, ka je ka yawo ƙasashe ƙasashe, ka je ka yi abun nan. So haka muka yi ta shirme irin na yarinta. So maimakon mu zauna mu natsu mu duba me ya kamata a yi, to sai yarinta ke ɗaukan mu. A rana ɗaya akwai ran da na sai mota biyar a rana ɗaya. Kawai na ce fito da wancan da wancan, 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 na biya. So in ba yarinta ba, me zai kai ka wannan?
Gaskiya ne.
So wannan yarinta shine number one abin da in yaro ya fara samun kuɗi, iyaye ya kamata su tsaya su kira shi, su jawo shi a jikinsu, su ba shi shawarwari na experience da suke da shi. Shi wannan experience din experience ne da a zamantakewar duniya ake tsinto shi. So in mutum ya tsinto wannan, yana da kyau ya passing ma yara don su fahimta, su ga ya rayuwar take. Amma ba ka da yanda yaro ya zo ya fada babu, to zai ji wata rayuwa kuma mai zaman kanta ce, kuma wani karatu ne shi ma mai wahala. So in ba Allah ya yaro yana da ƙarfin kwana ba, wani shine zaka ga ko ya tafi yana tunani ya fada a mota, ko ya je garin tunani ya zo tsallaka titi mota ta buge shi, saboda tsantsan irin rigingimun da ya shiga bai saba da su ba.
Tunanin da ke cikin ransa.
Tunanin da ke cikin ran shi ya fi kwakwalwar shi yawa. So shi yasa dole yaro in yana samun kuɗi, dole a samu manya su riƙa tsawatar mai, saboda yarinta gani kake ba za su kare ba ai. Ni kaina an ce za su kare, ai zan ce ba za su kare ba. Shi yasa san da ya kare sai zama mun wani abu daban. Duk da na sha baƙar wannan wahala, na ce to abun haka yake, to sai ya ƙara mun wani ilimi. Kuma ƙarewan na ji daɗi, domin daɗin da na ji a nan na ƙara ilimi mai zaman kanshi.
To fa.
Ilimin da na ƙara shi ne na ɗan gano masoya, na gano maƙiya, na gano wanda suke mun dariya, kuma na sake gano yadda in kuɗin ya ƙara dawowa.
To ga yanda ya kamata na riƙe su.
Masha Allah.
Eh, sabida
Kamar da yanzu yadda suka da yanzu an san yadda za a riƙe su.
A yanzu muna riƙe su da kyau. In za mu kashe kuɗi sai mun sake tunani me za a yi, abin nan mai amfani ne ko mara amfani. Ba irin da da za a ɗebi kuɗi kawai mu zuba daloli mu fita mu je ƙasar waje. An taɓa France aka ganni da kuɗi wajen dala, wajen euro ina ganin ko 70,000 ne. Aka kama ni a airport, aka kira ni, na faɗi yadda na samu kuɗi, na ciro account abun nan details ina, ga yanda na ciro kuɗi na, zan je in siyo katafiloli ne. At least da suka gani, suka ga kuɗi na cewa kilin kuɗi ne, aiki ne na samo kuɗi na, a lokacin suka ce to in wuce.
Masha Allah.
Eh.
To alhamdulillah. Za a iya cewa menene amma kamar wani abu da kake regretting wanda a wannan lokutan da kake bindigan nan a nan da sauransu, kana ga yanzu da Allah ya kawo girma kuma ga za a iya cewa an samu nasara a kasuwancin da ake yi, akwai abin da kake dan da na sanin sa wanda kake ganin cewa da ma baka yi ba?
Eh, dole rayuwa akwai abin da za ka yi kai da ka sani na shirme. Saboda gaskiya mun yi shirme. Don lokacin akwai Hausar da ake cewa mun yi ɗage, inda ba mu kai ba ma mukan ce mun wuce. Me inda ba mu kai ba muke cewa mun wuce shine zaka ga wata sa'in mun ɗau abin da ya fi ƙarfinmu mu ce za mu iya yi kuma mu yi shin. Ko da da kuɗin abin nan ne.
Ko da kuɗin mutane.
Ko da kuɗin mutane ne za ka yi shi. So mostly abin da yake cutar da yara kenan wajen yarinta. Za ka ga ai already wannan kasuwancin na lissafa zan samu miliyan 1 misali. So ka san za ka samu miliyan 1 riba, eh ka sani. Saboda haka yanzu wani ya baka miliyan 5 na wata harka, ka ce ai kana da miliyan 1 ne, sai ka aru wannan ka fara kashewa. So kaga wannan yarinta ne. Ya kamata ka bari ka fara gamawa, ka tabbatar da miliyan 1 ta shigo hannunka sai ka kashe, ba ka kashe kafin ta zo ba. To wannan abun gaskiya shi ma yana sa yara matasa suna wasa sosai.
Masha Allah. To Alhaji, a wani shi kuma kawai abin da yake so a tambaye ka, wai me yake bata ma rai? Ya ga kana ta faɗan cewa kana da haƙuri da sauransu da waye. Akwai abin da yake bata ma rai?
Eh, duk ɗan adam dole akwai abin da yake bata ma. To ni dai wata sa'in zaka ga ka samu ɓacin rai ta wajen kwastomomi, wata sa'in kuma ta wajen masu kaya, wata sa'in kuma ta abokan ma mu'amala. Da gurare da yawa na samun ɓacin rai. To abin da yake faruwa shine in dai ka samu ɓacin rai, no matter yanda ya taso ma ɓacin rai, sai ka yi controlling ɗin fushinka, ka san taya za ka yi ka shiga da su. Wasu da yawa sukan ce ba na fushi, wasu sukan ce ba su taɓa gani na yi fushi ba. Ina yi, ina daurewa ne, ina controlling. So kuma ni ina ganin duk abin da ka daure ka bi a hankali za ka cimma burinka. Akwai matar da muka taɓa wani harka, ta yi min wani abu da ya kamata na yi fushi a lokacin. Don mun yi wani business da ita, akwai kuɗin da ya kamata na samu. So da muka yi muka gama business ɗin, sai ta ɗan nuna min ɗan h haka, kamar a ce ya kamata in samu 10,000. Sai at the end of the day sai ta bani 4,000. Abin ya ci min tuwo a ƙwarya, ya yi min ciwo sosai. Na ga in fito ma nuna mata ɓacin rai na kawai bai yi ba, kawai na haƙura, ai ita ta san ba ta yi daidai ba. So haka ne handling ɗinta, na nuna abin bai ɓata min rai ba, na tashi na tafi. To sai da ta min irin wannan abubuwan sun kai kamar guda huɗu. Duk yanda ta nemi in yi reacting, in yi nuna ɓacin rai na, na yi ta dauriya. To yanzu bayan dauriya na, in gaya ma, to a lokacin inda kila na yi fushin, mun yi faɗa da ita an ɓata, kila lokacin ɗan abin da zan ci kenan na ci. A ce let's assume cewa na ci kaman 30,000 misali, na ci, na ci ya ƙare. To amma da na yi dauriya, na ƙi yadda mu ɓata, na yi ta haƙuri, na yi ta dauriya, ita da kanta ta ce ba na fushi. Kuma duk sanda muka yi abin ta yi, ta nuna ita babba ce ta abin da sun ce to na gode, Allah ya musu albarka, an tafi.
Masha Allah.
So wannan abin sai mata daɗi. To bayan wannan ina ganin ta ja ni harkoki da na samu kuɗi a jikinta, a ce a misalce ya fi miliyan 100.
Masha Allah.
Ganin wannan abin da na nuna mata sai ya bata confidence cewa a wannan mutum ne mai haƙuri, kuma za a iya harka da shi, kuma zai iya dauriya, kuma duk abin da ka tura zai iya yi, kuma duk abin da ta tura ni an yi shi yanda ta tura a yi harkokin nan. So saboda haka yanzu haka ɗanta take ce mu.
Masha Allah.
Kuma ni ma ina jin daɗin haka, kuma ko da yaushe ta kira ni zan je. Kuma yanzu duk abin da muka yi tana bani yanda muka yi da ita. Wancan ta gwada ni ne, kuma ikon Allah, Allah ya sa na ci jarabawa ta.
Masha Allah. To Alhaji, ka san a wacce interview ka mana bayani irin gwagwarmaya da kuma ƙalubale da aka shiga na rayuwa.
So din da aka ce mutum ya yi kuɗi kuma ya ɗan taɓa su, dole za a iya cewa ka sami experience. Akwai mutanen da ka samu irin mutanen da misali da suna girmama ka, ko maybe a cikin dangi, bayan kuɗi sun ƙare ka zama kamar baka da amfani. To yaya yanayin mu'amala kuma bayan Allah ya kuma ya ƙara rufe asiri?
To, ka san kuɗi in ya ƙare, kamar yadda na faɗa, wata makaranta ce mai zaman kanta. Don gaskiya in kuɗi ya ƙare ana shan wuya, baƙar wuya. Kamar yadda na faɗa, duk wani wanda zai girmama ka zai daina. Duk wani wanda in ya ganka za ka ga ya taso da gudu ya anshi jakanka da waye, za su daina. So wannan kai rayuwa ce mai baƙar wahala kawai. Don ban taɓa mantawa, akwai lokacin da muke cikin wadata da walwala, akwai wanda na taɓa ba kyautar mota. Aƙalla ban kyautar da mota ba, na kyautar da mota aƙalla za su kai, ba za su gaza 100 ba.
Masha Allah.
Motocin da na kyautar.
Masha Allah.
So akwai a cikin wanda na kyautar ma mota, bayan kuɗi sun ƙare, disan motar da na bashi, ya fito yana sauri zai fita, na tsaye da shi na ce, "Don Allah aje ni wani guri." Ya ce wallahi sauri yake, don Allah in yi haƙuri.
Kuma kai ka bashi motar?
Motar da yake cikin ni na bashi kyauta. Wannan cikin ƙalubale ne na rayuwa wanda ba za ka taɓa tunanin zai faru ba, kuma ba za ka taɓa tunanin abokanka da suke binka yawancinsu da duk abin da ka ce haka take. In ka ce angulu baka ce, a ce kirin baka kirin ce. In ka ce barbela baka ce, a ce baka kirin ce, ranka yaɗe. To lokacin da kuɗi zai ƙare za su nuna ma reality na rayuwa, kuma kai ma za ka gan shi gwada-gwada idanunka kana ganin wannan rayuwa. Kuma ita kanta wannan rayuwa za ta ƙara ma ilimi. So in ka shiga irin wannan yanayin kuma ka gode wa Allah, don za ka samu ilimi ne mai zaman kanshi.
Gaskiya ne.
Eh, kuma wannan ilimin mai daɗi ne, saboda in Allah ya sake dawo da kai, sai kai ka gyara, ka duba me ya kamata ka yi, ya za ka yi handling ɗin mutane. Ɗaya daga cikin abin da kullum nake tunawa a lokacin da na shiga yanayi shine, a wata sa'in za mu kai azumi, na sha in kai azumi in ɗaga in wuce da shi. So yana ɗaya daga abin da ya sa a yanzu in na samu kuɗi da kuma in na ga mutum ba aiki, ina tausaya mishi matuƙar tausayawa. Yana ɗaya daga abin da ya sa ka ga kullum ina faɗaɗa shi wannan aiki na gine-gine a garin Abuja da sauran other state da muke yi, shine dan matasa su zama sun yi ƙoƙari, sun yi azama, sun riƙe kansu. Saboda aikin wata sa'in wasu zaka gansu suna buƙatar su yi aikin, amma babu aikin, ko kuma ba san ina za su je su samu aikin ba. So wannan abin yana sa da yawan mutane su shiga damuwa. Wani mutum bai da irin ƙoƙarin zagewa ko ya tashi ya tafi can, ya tafi can, ya nema, ya je can, ya yi wani, bai iyawa. Wasu kuma Allah ya ba su wannan zuciyar, za su daure su yi. To yana ɗaya daga abin da ya sa ni in dai na ga mutum mai ƙoƙari ne, ina ƙoƙari in taimaka mai.
Masha Allah.
Yana ɗaya daga abin da ya sa in na gama gida za ka siya baka da abin nan, zan ce to duk abin da ka samu ka riƙa kawowa don ka mallaka.
Masha Allah.
Saboda haka kuma mun making duk wannan abubuwan wa'anda muka musu yanzu hakan nan suna jin mu. In ka zo ofis ɗinmu akwai file da zaka ga wani sai da ya payment guda 20, kowanne payment kai za mu baka receipt. Muna da file ɗinsu da yawa wanda mun taimaka musu kuma mun musu dan Allah. Kuma wannan abin da muka yi dan Allah muna ganin tasirinsa, yana ɗaya daga abin da ke taimaka mana.
Masha Allah. Sai wannan ya ce shi kuma ka faɗi yadda za a yi mutum ya iya mallakar gida, musamman kayan magana da kaɗan kaɗan. To amma kuma akwai wani abu wanda kusan masu kallo suna da shakku a kai, ba su gane ba. Harkar real estate, kamar yadda kuke faɗa, mutum zai iya ba da kuɗi da kaɗan kaɗan. So wani tanadi kuke da shi wanda ko da bayan ranka a matsayinka na chairman CEO na wannan kamfanin, duk wanda suka mallaki gida ba su gama biya ba suna cikin kamar kwanciyar hankali cewa gidajensu da filayen suna na? Akwai wani tsari da kuke ko kuma wani abu?
Eh, ban san wasu ba. Ni dai ta ɓangaren kamfaninmu shine akwai setting na administration da muka yi. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake enlightening ɗin mutanenmu. Ni yanzu kaga kamfani ko ina nan a matsayina na chairman ko bana nan, harkokin yanda suke haka suke kuma haka za su tafi. Kuma kowane mutumin da ya sayi gida a wajenmu, muna da ƙa'idoji da ake bi. Shine na farko, in ka zo za ka duba form ɗinmu, za ka cika.
Ba za mu karɓi kuɗinka ba sai ka je ka cika form. Sometimes zaka ga har wasu abokanmu ma suna nuna a baka yadda da su ba ko baka yi waye ba. Zan ce a'a, abu ka'ida, saboda in ka zo, first abun da zaka fara yi shine ka fara sayan form. In ka sayi form, za mu buɗe ma file. In muka buɗe ma file, duk kuɗin da ka biya za mu baka receipt, za mu saka a cikin wannan file ɗin. Duk kuɗin da ka biya za mu ɗauka mu sa, za ka zo office ka karɓi receipt ka abun nan. Kuma a jikin form ɗinmu mun gaya ma kowa, in ka biya kuɗi ka je ka karɓi receipt a office, ka tabbatar ka karɓi receipt, saboda receipt ɗin nan za mu yi documentation nashi mu sa shi a cikin file, saboda shi kamfani ba na mutum ɗaya ba ne, kamfani na jama'a da yawa ne. Saboda haka ko muna raye ko ba ma raye, wannan kamfani inda ya karɓi kuɗinka, yanda ka sai gida za ka samu. Saboda haka daraktocin kamfanin nan suna nan, da su muke ayyuka a cikin wannan kamfani. Kowa ya san me yake tafiya, daidai da sakatariyar kamfani, kowa ya san me yake tafiya. Kuma ko da guda ɗaya ko babu guda ɗaya, wannan kamfani zai ci gaba, saboda abu ne da aka yi building ɗinsa a bisa amana da riƙon amana, kar a taɓa kuɗin mutane. Kuma muna ƙoƙari muna kamantawa, muna ɗaya daga cikin estate ɗin da za ka zo ka sai guri a gunmu ka samu abunka.
Masha Allah. To alhamdulillah Alhaji, ka san duk sanda na samu dama ana tattauna irin haka nakan yi wannan tambayar. Kusan ina da passion akan irin yadda ake taimakawa al'umma da sauransu. Tun farko abin da ya ɗan ja hankali na kenan, na ga cewa ya kamata na fara tattaunawa da kai. So wancan karan na manta ban ma wannan question ɗin ba, amma yanzu zan yi maka shi. A yaya yanayin community, akwai wani support da kake musu ko kuma yaya abin yake kasancewa?
Eh, alhamdulillahi. A shi wannan support na wajen community, so muna bakin ƙoƙarinmu. Kuma akwai mutane da yawa da aka musu, su sun san an musu. Mostly duk abin da muke yi kaman sauransu, ban cika so ina faɗa ba. Amma dai in kai abu don Allah, ka yi ne don Allah ya baka ladan abun da kai. Kuma wanda muka musu da waɗanda aka yi ma 'ya'yansu duk sun san an yi.
Masha Allah.
Kuma kowa ya sani, kuma muna roƙon Allah ya ba mu lada. Wannan shi ba sai mun buɗe shi ba, sai a wani lokacin insha Allah.
Masha Allah. To Alhaji, ɗazu ka yi magana mai muhimmanci sosai, musamman yadda ka yi magana akan yaranka, ka nuna cewa kana iya bakin ƙoƙarinka gurin ka ga cewa ka ba su tarbiyya da kuma koya musu yadda za su dogara da kansu. Duba ga cewa Allah ya rufa maka asiri, na ji kamar perspective ɗinka ya ɗan bambanta da kamar masu kuɗi da suke treating ɗin yaransu. Wani irin experience kake da shi akan yadda ya kamata a ce mai kuɗi ya yi treating ɗin yaransa, musamman a ɓangaren abin da ya shafi karatu da kuma abin da ya shafi sana'a ko kuma wani aiki na gwamnati ko kuma aikin ofis haka?
To alhamdulillah, ka san kowane ɗan adam da yanda yake duba abin da zai fishe shi ko kuma abin da zai taimake shi a rayuwa. Kaga kamar ni, akwai mutane da yawa da muka taso lokacin muna yara, mun ga an nuna musu gata da ake kira iya gata. So a cikin kashi 10 da muka san an nuna musu gatan nan, sai da na zauna na duba, na tsaya na yi hange, sai na ga cikin kashi 10 bai wuce kashi 2 suka yi surviving ba.
Masha Allah.
So mostly za ka ga yaran sun fito ba a nuna musu nema, sai dai a nuna musu kashewa. So kashewan nan da ake nuna ma yara shi ke saka yara a matsala. To duba da haka da na gani, sai na ce to ni yaran waje na shine dole in ka dawo makaranta za ka shigo site, za a yi aiki da kai, kai ma ka samu kuɗi. So time da za ka ba yaro shine yake sa yaro ya fara tunanin bari ya yi wannan, bari ya je ya ba abokai, rashin aikin yi, ko yana kwance ya ce ka ai barin buwa ne, ko ya tashi ya tafi neman abokan ma da kanshi. So amma matuƙar ka kejin nashi, yana dawowa makaranta, yana cin abinci, ya wanka, ya dan huta na 30 minutes ne, ɗauke shi je ka da shi wajen aiki, kasuwanci kake ko me kake. Kamar mu da muke aiki na siminti, gine-gine, to yara na suna ɗaya daga cikin wanda suke shiga a yi leburanci da su. In suka yi leburanci, yanda ake biyan kowane lebur haka ake biyan su. Duk yara na na site sun san haka, kowa da ya san ni da yara na kuma ya san haka ne.
Masha
Akwai ɗaya yaro na yanzu haka yana ƙasar waje. Mu za mu baka gwargwadon training ɗin abun da za mu iya, kai za ka ƙarasa sauran. So akwai yaro na da yake waje yanzu hakan nan, da ya je waje, wannan aikin da muka koya mishi a nan site ya taimaka mai sosai. Bayan haka ma yanzu haka ina ganin yana karatunsa, yana yin tasi.
Tasi a can ƙasar waje?
Yana tasi a ƙasar waje. So da yana aiki, daga baya yake zuwa ya hayo tasi. Yayi in sai mai mota, na ce a'a, yayi ƙoƙari dai, yayi ƙoƙari yayi da kansa.
Gaskiya Alhaji, babban abin da ya fi burge ni a cikin bayanin da kai shine akwai wani wanda na taɓa yin interview da shi, Allah ya rufa masa asiri, yana da billionaire ne sosai, kuma ya taɓa faɗan wata magana makamanci irin taka. Ya ce shi gaskiya bai taɓa siya wa 'ya'yansa mota ba a lokacin da suke zuwa makaranta, amma duk sanda suke aiki, kamar suna aiki under kamfanin shi, ya ba su dama da sauransu. In suka zo suna aiki ba za ka ce 'ya'yansa ba ne da sauransu. So irin Allah ya ba shi nasara ya kafa su, ba wani wanda yake da wata rayuwa wadda za a iya cewa kamar ana da na sani ko wani abu makamancin haka. So kafin na fita daga wannan topic din, wani irin jan hankali za ka yi ko shawara za ka ba iyaye akan muhimmancin investing da kuma kafa yaransu da ilimi da kuma sana'a, ya zama da cewa yaran sun zauna strong, ko da bayan ranka, ko da ka bar wata dukiya mai nauyi, ba za ka zama cewa kai ka sha wahala ka tara kana tunanin saboda yaranka ba, bayan ka tafi kuma su ta watan gaririya da kuɗin, kafin a ce meye wannan da waye waye, kuɗi ya ƙare?
To, yawancin abin da ke faruwa kenan, more especially a arewacin Najeriya. Yan kudanci za ka ga su suna da bambanci da mu. Dalili shine za ka ga yaro ana koya mai harkoki na sana'o'i tun yana ɗan ƙarami. To, mu arewacin Najeriya za ka ga mostly za ka sun ce yaro a'a, a bari ya karatu, kar ya saba da kuɗi. To, ni a nawa ganin gaskiya wannan ba wayewa ba ne. Yanzu ka shigo za ka ga a lot of mutane, wani za ka gan shi he's pilot by professional, wani ka ga injiniya ne, wani ka ga gayi nan. So an kashe mara zuciya, ya samo aikin, an already an riga an nuna mara jin daɗin, ya taso ya bacci ya waye. So aikin ma wasu in ka kai su ba za su iya ba. Wasu kuma za ka gan su ga su sun je sun karanto abin da ba za su iya tsayawa da kafarsu ba. Wani ka gan shi conductor ne amma digiri gare shi, wani ka gan shi direba ne, wani gashi nan dai. So ni abin da nake ba iyayenmu shawara shine duk sanda duba ga duk sanda ka sa yaronka yake karatu, ka tabbatar ka dan goya mai wata sana'a. Kar ka duba kankantarta, Allah kaɗai ya san yaro inda zai ci abinci. I could remember wani yaro na ya taɓa zuwa ƙasar waje, ya ce, "Kai, I wish, Daddy, a ce na iya plumbing, na iya tiles, na iya kaza." Ya ce inda na iya wa'annan ni kadai zan iya forming duk inda aka ɗauke ni aiki, zan zama kamar kamfani, in ne wannan na gama in yi wannan gama, saboda irin kuɗin da ake biyan su. So na ce to ka gani, saboda haka kullum ka ga wata sana'a da ake yi, kar ka ji kyamata, kar ka raina ta. Ko ya billionaire kake, kai din kanka ai daga wani gu ka fara. Saboda haka kar ka ce wai yaron ka saboda kai kana da kuɗi zai fara daga tsakiya. A'a, ka ɗauke shi ka nuna mara ya fara sanin yadda ake ƙirga kwabo. Duk wanda ka gan shi mai arziki ne, daga ₦1 ya fara, ya zama 100, ya zama 1,000, ya zama miliyan 1, ya tafi haka haka. So ba wai rana ɗaya ba ne kuɗi manya ke zuwa, a hankali suke girma. Kamar yadda ake haihuwar yaro yana ƙarami, a koya mai wannan, a koya mai, wata ran ya iya, wata ran. So haka ma arziki yake, a hankali yake girma. So iyaye, da Allah da Annabi ina roƙo, diya wanda ɗansa yake makaranta, kar ya bar ɗansa in ya dawo makaranta sai dai ya kwanta ya bacci ba tare da an koya mai wani sana'a hannu ba. Ita sana'a hannu tana da ƙarfi, tana da tasiri, more especially akan wanda irin suka tafi ƙasashen waje. Zaka ga kana da sana'a, su ba sa duba littafin ka, a'a, me ka iya a ƙasa yanzu zaka nuna mana ka iya. Su abin da suka fi sa ido, suka fi bashi mahimmanci kenan, ba ka ɗauko kwali ka yi digiri da sauransu ba.
To alhamdulillah, a zan ƙara taɓo ɓangaren abin da ya shafi business ɗinka gadan-gadan. A wancan interview ɗin ka mana bayani sosai akan abin da ya shafi Sagama Construction Limited. So kafin na rufe wannan interview ɗin, me za ka ƙara ce mana akan abin da ya shafi kamfaninka, kuma wani albishir za ka yi wa kamar kwastomomi waɗanda suke compelling na siyan gidaje da kuma hulɗa da kai?
To, mu dai abin da muke kira ga shi shine, na farko, ita a rayuwa duk sanda Allah ya sa kake samo kuɗi, to ya zama kana da planning na abin da za ka yi da kuɗin. Kar ka yadda ka samo kuɗi, burinka an ka samo kuɗi ka rushe su. Ka tabbatar kana da project. Once kana da project a kowane harka da kake, to akwai ci gaba. In kana aiki ko da 50,000 ake baka, matuƙar baka da project da kake, to baka ci gaba. Ci gaba shine in 10,000 ka samu, kana da inda za ka saka ₦1, kana da inda za ka saka ₦2, sauran kuma a ci. Amma matuƙar babu savings, To gaskiya babu ci gaba a kowace harka ce. So mutane su zo su yi ƙoƙari su mallaki muhalli, kuma mu muna badawa a farashi mai rahusa. Kuma insha Allahu muna nan yanzu muna ƙoƙari za mu buɗe wasu wurare. Akwai inda ma muke so mu buɗe nan wajen Zuma Rock. Insha Allah Rabi za mu buɗe wani estate yanda duk ƙaramin ƙarfinka za ka iya mallakan gida. Kuma muna ba da chances na a mallaka, saboda za a baka shekara 1 ka biya. Kaga at least in dai kana da niyyar abin, kuma Allah zai taimake ka kuma za ka mallaka. Shi wannan gurin da muke so za mu buɗe shi na Zuma Rock, muna so zai fara daga inginan ne za mu baka daga kan miliyan 7, 8, abin da muka tsara kenan. Wanda kuma yake so a bashi fili ya gina da kanshi, za mu bashi a kuɗi mafi sauƙi kamar miliyan 2.5 da sauransu, don muna so mu ga jama'a cewa kowa ya samu muhalli. Kuma in Allah da muna ƙoƙari mu ga mun faffaɗaɗa harkar nan ta zama ma nationwide, ko ina muna da branches. Shine dreaming ɗin mun, Allah ya yarda.
So wannan gudun na daidai jikin Zuma Rock ne ko ta baya ko kuma ya abin yake? Akwai sunan gari ne a gurin?
Akwai gari ana kiran shi Chachi, a ɗan nan wajejen ne between Niger da Abuja. So a nan wajen akwai wani fili yanzu haka da muke ta ƙoƙari mu gama da masu shi. Insha Allah in muka gama za mu buɗe shi, kuma za mu muna mun buɗe guri muna sa tight security da sauransu. In ka mallaki gida, za ka shiga gidanka ka kwanta safely in Allah ya yarda.
Wuta?
Wuta da ruwa muna ja. Kuma duk wanda ya san estate ɗinmu, duk wanda ya san estate ɗinmu da muke da shi, duk abubuwan da muke yi muna yin su underground ne. Wuta muna sa underground, drainages da sauransu duka underground muke yi. So muna ƙoƙari mu ga cewa ka yi investing ɗinka wisely, kuma ka yi investing ɗinka kuma ka ji daɗin abun da kai. Kuma mutane da yawa suna jin daɗi, saboda haka da yawansu suna mana comment na jin daɗi, na godiya na chances da muka ba su suka mallaka.
Alhaji, tambayar da nake so na kusan zan iya cewa ita ce ta kusa da ƙarshe shine, me yasa duk lokacin da aka ce mai kuɗi ne baya laifi, za ga duk abin da ya faɗa ko da ba daidai ba ne za a ce gaskiya ne Alhaji? Bayan kuma ya gamu da wata jarrabawa sai a riƙa mai kallon wawa ko wani abu makamancin haka.
Ka san ita rayuwar nan yadda Allah ya tsara ta, so gane masoyi sai Allah. So mutane za ka gansu suna tare da kai, ba lalle ba ne suna ƙaunaka, kuma ba lalle ba ne mutane ne da za su saka a kan hanya. Shi yasa za ka ga ya kamata ya zama mutanen da kake da su irin level ɗinka ne. Nufi na anan, mutanen da za su riƙa baka shawara yadda za a samu abun nan na ci gaba. Wasu za ka ga mutanen da suke tafiya da su a mutane ne da za su baka shawara ta banza, because in kana kasuwanci yana da kyau ka samu mutanen da suke da exposure da wayewan kasuwancin. Wasu kuma za ka ga a'a, su ba wannan suka iya ba, abin da suka iya shine su zo su dan yi gulma ko dan wani abu, su kuma ta nan suke samun kuɗin su. So matukar kana tare da irin wannan mutanen, ba za ka gane meye ma ya kamata ka yi a business ɗinka ba, saboda su za su nuna ma duk abin da kai daidai ne. In ma cutar ka za a yi, aka zo aka nuna musu kan za a ba su yan 10,000 ko 5,000, go ahead a cuce ka, su ba wani abu ba ne. So saboda haka gane masoyi sai Allah. Kullum dai kai abin da za ka yi don ci gaban ka shine ka riƙe kowa tsakani da Allah. Duk abin da ka san za ka iya wa kowa, ka riƙe shi tsakani ga Allah. Duk kasuwancin da kake yi, ka riƙa duba shi cewa in kai ne ma haka ya kamata ka yi wa kanka. So in Allah idan ka sa wannan, za ka ga Allah ya taimake ka akan wannan harkar.
Masha Allah. So a karo na biyu zan so ka ƙara faɗan a address da kuma lambar waya da za a iya samun a Sagama Construction Limited.
To, shi dai Sagama Construction Company, Sagama Construction and Engineering Limited, muna zaune a Kado Estate. Akwai mega station wanda ake kiran shi Corn Oil. Shi ma yana nan da ka shigo Corn Oil, wannan plaza da take kan wannan mega station din, zaka ga an sa Sagama Construction and Engineering, shine office ɗinmu. Kuma number da zaka same mu, akwai number da zaka same mu akan waya, akwai 080 360 80 163. Shi kan shi filling station din Corn Oil ɗin yanzu yana nan, shi ma mun buɗe gidan mai, mun sa mai a ciki, za mu fara massive sale. Kuma na assuring ɗin mutane, duk wanda ya zo gidan man nan, mitarsa za ta cika ba tare da an samu matsala ba.
Masha
So ko ina za a cika mita, za a yanda ka siya abunka haka za ka samu insha Allah, kuma za a samu farashi mai rahusa. So za a iya samun mu a number kamar yadda na faɗa, 080 360 80 163. Akwai number da za a sake samun mu a kai, ita ce 080 35 20 25 07. Za a iya samun mu a kai.
A koyaushe, a kowane lokaci, mu muna tare da ku kuma muna shirye da kowa ya mana tambaya mu bashi ansa, insha Allahu Rabbi, akan harkokin kasuwancin mu.
Masha Allah. Masha Allah. To masu kallon mu, musamman waɗanda suke da alaƙa da harkar properties, da wanda suke siye suke sayarwa, da kuma wanda suke siye a siye kadara. Wannan kamfani namu mai albarka, don nima na zama ɗan kamfani yanzu, Alhaji. A wannan kamfani namu mai albarka, ina tabbatar muku is tested and trusted. Kuma babban abin da ya sa kuka ji na talla shine saboda yanayin yadda mutane suka karɓa interviews ɗin da aka yi da shi na farko, da yadda suka yi fatan alkhairi, da kuma irin yadda ya wayar da kan al'umma. So ya zama dole mu ma mu taimaka mu wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi kamfaninsa. Na je na ga zahiri, ko nan da nake ciki yanzu ina cikin ofis ɗinsa ne inda muke tattaunawa a wannan program namu mai albarka. A saboda haka nake gaya muku ku ci gaba da following ɗin social media platform ɗinsu na Sagama Construction Limited, TikTok, Instagram, Facebook, duk suna da social media account. Za ku iya musu magana directly, duk wani information da kuke nema insha Allah za ku samu. Sannan kamar yadda kuka ji ya faɗi lambar waya directly, shi ma za ku iya tuntuɓa a ciki, amma mostly in dai fatan alkhairi za ka yi, da Allah ka yi magana ta WhatsApp, ku daina kiran waya, saboda hakan zai iya sawa mutum yana cikin business ɗinsa ku riƙa katse masa uzuri. Kuma waɗanda suke kira daga ƙasashen waje, mu a nan Najeriya kun san muna da bambancin lokaci da ku. Mostly yawanci cikin dare in ka kira mutum yana bacci, sai ka kira shi kuma ka ce za ka yi fatan alkhairi. So da Allah a riƙa yi a WhatsApp, kamar ina ga zai fi daɗi, kuma ya zama na cewa mutum ya yi responding cikin jin daɗi da walwala. To Alhaji, kusan zan iya cewa interview mu ta zo ƙarshe, amma kada mata su ce ba musu tambayar su ba. An ce yanzu duk yadda madan ta rufa maka asiri, wai sai da kai mata kishiya.
Eh to, gaskiya ne wannan. Shi rayuwa aure wani irin aba ne wanda Allah na iya haɗa shi a koyaushe. Kuma za ka iya sa zuciyarka za ka zauna da matarka, along the line sai ka ga Allah ya haɗa ka da wata, sai ka ga kun fahimci juna, sai ka yi mata ƙanwa. Yanzu ita kaman ita Hajiya Amina, kamar yadda nake faɗa, gaskiya mutum mai kirki ce, kuma kullum ina mata fatan alkhairi, kuma ina son ta, ina ƙaunarta, kuma mutum mai kirki ne, kuma mun yi gwagwarmaya tare. Akwai kishiyarta wacce take Hajiya Maryam, so ita ma mutum mai kirki ce, kuma abin da zai baka sha'awa sun haɗa kansu.
Masha Allah.
So abin da zai baka sha'awa, yanzu wannan za ta je gun wannan, wannan za ta je gun wannan da sauransu. Kuma sometimes za ka ga da abin da za su yi, za su yi tare. ‘Ya'yana ba za ka ce kansu a rabe yake ba da sauransu. Yanzu ran nan ma cewa ne ni da za su samu kuɗi da sun ƙara mun wata.
So kana da buƙatar ta uku kenan.
So amma So in wata ta uku ta zo, in ta abin nan, sai mu shawarwari da su, saboda yanzu gaskiya su sun zama matana ne, yan uwana ne, aminai na ne, abokan shawara na ne. Muka zauna muka yi shawara, suka ga abu ne da za su iya bani goyon baya, sai su haɗa kuɗin sadaki su biya. Suka ga ce kuma a bari, shi kenan, sai mu haƙura. So mutanen kirki ne, kuma Allah ya musu albarka. Na gode.
Masha Allah. To masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da chairman. Ai chairman, ina jin sai mun ƙara dawowa karo na uku.
To.
Saboda na san yanzu idan madan ta ji wannan interview za su ƙara haɗa kai su ce to wannan, ko kuma za su ce ma a daina interview gaba ɗaya. Kara je a samo ta ukun ta ce ita fa Allanka ta farta ganin. To Hajiya da ni babu ruwana. A gaskiya yadda ya faɗi irin alkhairin da kika yi, kin yi motivating ɗin mata da yawa. Kuma da yawa da gaske babban abin da ya fi burge su shine irin haƙuri da kika yi da juriya. Shi yasa ake so ko da yaushe baka san me mutum zai zama ba. Ka so shi tsakani da Allah, ka jure wahala da juriya, saboda baka san matakin da za ku kai tare ba. Wannan abun da kika kin yi namijin ƙoƙari, kuma yadda kika rungumi abokiyar zamanki, inda da matsala Alhaji ba zai iya fitowa a zahiri ya nuna cewa kuna zaman lafiya ba ko wani abu. So wannan abu ne da ya kamata a jinjina. Amma Alhaji, akwai masu kuɗi da dama da za ga suna fama da problems na aure, kyasa-kyasai haka da waye da sauransu. A ganin ka me yake yawan kawo irin wannan matsala?
To, abin da yake kawo wannan abin shine, na farko dai dole in ka auri mace ku fara zama ku fahimci junanku. Duk abin da babu fahimta ba za a taɓa gano bakin zaren shi ba. So amma da zarar akwai fahimta, duk wani abu zai zo muku da sauƙi. Kamar yanzu ni da matana guda biyu, muna da fahimta, kuma suna da fahimtar juna, kuma 'ya'yan suna da fahimtar junansu. Kuma na ɗauke su 'yan uwana, Na ɗauke su abokaina, na ɗauke su aminaina, na ɗauke su abokan shawara na. Duk abin da ka san zan yi wanda zai yi abun nan, sai na kira su mun yi shawarwari, kowa in ji shawarwarinsa, saboda family family ne gaba ɗaya.
Masha Allah.
Ni kaɗai ba na yanke decision, sai mun haɗu gaba ɗayan mu, ke ya kika gani, ke ya kika gani, before in mun yi shawara kowa ya goyi bayan cewa abin ya kamata a yi shi, sai mu yi shi. In suka kawo shawara, kaman ko tafiya in za mu yi ƙasar waje, sanda za mu fara tafiye-tafiye da su, so duk sanda zan yi tafiya, in wannan yau na tafi da wannan, gobe da wancan zan tafi. So kai ba dai matsala kwata-kwata, completely gaskiya.
Alhamdulillah.
Allah ya haɗa mun kansu, kuma ina gode musu yadda suka haɗa kai. Akwai matan da zaka ga haka kawai za su yi ta caza ma miji. Shi soyayya a gun namiji ba ku yi faɗa ba ne, ba ku yi damba ba ne, ba ku ɗaga mai hankali ba ne. A'a, soyayya da zaki nuna ma ɗa namiji shine ki bashi kwanciyar hankali. Shi yasa an ka duba cikin mata wanda suka iya tafiya da maza, zaka ga mace in tana so ta jawo hankalinka za ta ce, "Wallahi in ka aure ni zan treating ɗinka like a baby." Mu kuma maza dama abin da muke so a tarere mu like a baby ɗin da aka yi alkawari. So matukan mace za ta ma haka, za ku samu fahimtar juna, kuma insha Allahu za ku yi abubuwa wanda za ku kawo ci gaba a wannan familin. Kuma duk familin da babu zaman lafiya, babu arziki a cikinsa. Duk familin da aka haɗa kai, komin kankantan ku, in kuka haɗa kai, to za ku samu ci gaban da ba ku yi tunani ba. So Allah ya sa mu dace, kuma mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi. So mata na ƙoƙari, so mu ma maza da Allah mu ƙara hazama, abin da Allah ya ɗora mana na haƙƙin mata mu ƙoƙari mu sauke shi. Haƙƙin su shine sanda za ka auro ta, ka ɗau alƙawarin da ka san ka ɗauka, wanda suna ɗaya daga cikin shika-shikan aure, kuma su ne ginshiƙin aure, to ka tabbatar da su, ka cika su kamar yadda ka ɗau alƙawarin nan. So matuƙar ka cika, ita ma mace za ta cika nata. Matuƙar ta cika nata, za ka ga an samu zaman lafiya, an samu kwanciyar hankali mai ɗorewa insha Allah.
Masha Allah. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel namu mai albarka, a shirin Rayuwa Ta shiri ne da muke kawo shi a YouTube channel ɗinmu mai suna Tubeless Media Concept, da Instagram da Facebook da TikTok. Sannan ana haskawa duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 a Algaita TV. Za ku iya kallon wannan shiri. Sannan za ku riƙa samun complete interviews ɗinmu ne a YouTube channel ɗinmu. Ku danna subscribe domin in mun ɗora sabo ku riƙa gani. Sannan muna da WhatsApp group da muke adding ɗin mutane waɗanda suke kallon shirye-shiryen masu albarka. Suna complain ba san ranar yaushe ake sakawa ba. Ba a kiran waya, ana magana ne ta WhatsApp only. Za ku iya magana ta wannan lambar 070 30 70 6346. Da haka nake ce muku assalamu alaikum. Allah ya haɗa mu a wani satin insha Allah. Ranka dai a yi sallama da masu
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna godiya, mun gode, kuma da Allah wanda muka bata ma yayi haƙuri. A wannan abubuwa muna kawo su don ci gaban mu gaba ɗaya ne.
Gaskiya ne.
So Allah ya sa mu dace, na gode.
Masha Allah.
Sunana Lawan Muhammad, an haife ni a Maiduguri, a unguwar Damboa Road. Na zo nan Kano ne auren abokina ranar Asabar. Sai wani abokina ya je ya sa kayan soja, aka kama mu tare da shi. Cewa ya ce ni na bashi, a hali ba haka ba. Aka kawo mu kotu, aka yanke mun tara shekara 1 ko 30,000. Ina nan ina addu'a, ina nan ina addu'a, sai Allah ya kawo mun sauƙi. Wani Alhaji ya zo ya taimake ni, ya zo ya cire ni a cikin wahala. Ina gode mishi sosai kuma ina taya shi da addu'a. Allah ya bashi abin da yake nema a rayuwar shi.
Wane kira za ka yi ga masu ɗaukan irin kayan jami'ai suna sawa suna irin ba bisa ƙa'ida ba?
Ina jan kunne idan mutum yana buƙatan ya zama shine yana buƙata ne ya je ya bi rule, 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 abun Ƙa'ida.
Ƙa'ida.
Ya je ya bi ƙa'ida ya samu da kansa ya fi.
Akwai fatan da za ka yi wa shi Alhaji da ya yi sanadiyar?
Eh, ina fatan alkhairi a gare shi kuma ina taya shi da addu'a. Allah ya bashi abin da yake nema.
Ya kake ji yau za ka je ka tadda iyalinka, kai da kake da nisa, an baka kuɗin mota zai kai ka gida?
Wallahi godiya nake, ba ƙaramin godiya nake ba. Ba ƙaramin godiya nake ba. Na gode sosai wallahi.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a cikin wannan interview ɗin tamu ta yau, alhamdulillah wannan bawan Allah ya yi abin da dole a yaba masa. Kuma babban abin da ya burge ni shine sanadiyar wannan shiri da muke na Rayuwata. Kamar yadda kuka sani, kullum burinmu shine mu kawo mutanen da za su taimaka, su kawo wani ci gaba, su kawo kuma wani tallafi ko kuma wani taimako da za a taimaki al'umma ta dalilin wannan shiri. Wannan bawan Allah ya yi namijin ƙoƙari inda muka ziyarci prison domin mu cire wasu bayan Allah wanda suka tsinci kansu a cikin prison saboda jarrabawa ta rayuwa.
Kuma alhamdulillah, ina matuƙar jinjina wa Alhaji Ali Nuhu, wanda aka fi sani da Sagama, wato shugaban kamfanin Sagama Homes and Engineering Limited. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah ya fifita masa dukiyar shi. Wannan aikin alkhairi da kai, Allah ya ninninka maka, Allah kuma Ubangiji ya maka tanadi a gidan aljanna.
Sunana Usman Sani Gwangwazo. To alhamdulillahi, Allah mun gode maka da wannan rana da ka nuna mana. To wannan ɗan uwa nawa yana cikin wani hali.
Ya sunan ɗan uwan naka?
Sunansa Nazifi Sani Gwangwazo, da Allah ya karɓe shi a wannan hali da yake ciki. Mun je kotu, sai wannan abu na alkhairi ya zo ya same shi, mu ma ya same mu gabaki ɗaya da wa'yansu. To ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya da wayannan mutane da suka zo suka ba da wannan gudunmuwa da ma'aikatan gidan prison gabaki ɗaya. Dukkaninsu ba abin da za a ce musu sai dai godiya, alhamdulillah, saboda ba a wani hali ya tsinci kansa ba, muna tare da shi, ana gaya mana yana cikin lamun lafiya. To muna gargaɗa ga 'yan uwanmu gabaki ɗaya, matasanmu, wannan hali da ake aikatawa ba mai kyau ba ne ba. Ya kamata a tsaya a nutsu, a san Allah da girma yake. Wannan abu da kuke yi, a dinga daka dokin zuciya, ba shi ba ne ba. A dinga danna zuciya ana haƙuri. Dukkanin matashi da yake matashi ne ya kamata ya riga ya san kansa. Ba yau a tsince ka a nan, gobe a tsince ka a nan, kullum kana ɗaga iyaye hankali da 'yan uwa da abokanan arziki ba. To yanzu wannan rana ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya, muna farin ciki. To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya taimaka musu su ma ma'aikatan prison da wannan ma'aikata da wanda suka wannan abu. Allah ya ba su lada, Allah ya kai gaban annabi.
To gaskiya Tubeless kowa ya san shi, mafi yawanci a arewacin Najeriya kowa ya san shi saboda irin taimakon da yake yi. Yanzu mun shigo Kano, na ga inda yake training yara, kuma ya yi training yara ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sau uku ba, yana koya musu sana'a. Sannan kuma yana coverage na wayan ma da matasa kai akan su bar shaye-shaye, su bar mugun aiki, su koyi sana'a, su yi sana'a, su nemi ayyukan yi, su dogaro da kansu. So wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, domin irinsu a arewacin Najeriya sun yi ma ƙaranci. So wallahi tallahi mun yi farin ciki, mun yi murna sosai. Sabilin haka ne muka taso muka zo muka yi mishi ziyara. A ƙarƙashin ziyarar nan, an kai ma marayu, gidan marayu ziyara, an ba su abinci, an yi musu nasiha, sannan kuma an kwantar musu da hankali a kasancewa mu 'yan uwansu. So kuma ga prison mun zo. So abubuwa dai masu kyau da shi yake ba mu shawara kuma yake samu akan hanya, abubuwan da muke yi da waɗanda ba ma yi da masu kyau yana ƙara mana su domin mu yi, mutane da yawa su ci amfanin abin da shi Alhaji Ali Nuhu yake yi na taimakon al'umma.
To, assalamu alaikum, sunana Nasiru Rabiu, kuma alhamdulillah ni ne shugaban Tubeless Media Concept. Yau ga mu a nan a gidan yari na Kurmawa, inda Alhaji Ali Nuhu, shugaban kamfanin Sagama Construction Limited, wanda muka hira da shi a cikin shirinmu na Rayuwata. Kuma alhamdulillah, sanadiyar wannan shirin ya ga cewa ya kamata ya zo jihar Kano, ya yi wani abu na alkhairi wanda ni kaina ina cikin farin ciki da nake wannan guri. An je gidan marayu, an kai abubuwa na abinci da abubuwa dai na support sosai, wanda alhamdulillah yana da kyau irin waɗanda suke da dama irin haka su riƙa irin wannan alkhairin, aikin alkhairin, tunda mu dama abin da muka sa a gaba kenan. Sannan kuma yau da ka gani mun samu damar zuwa nan Kurmawa, inda muka samu damar cire mutum 12. Yanzu an ba mu mutum bakwai, gobe za a cire sauran mutum biyar kenan insha Allah.
Makusantan ciyaman sun yaba da ayyukan alheri da kake yi daban-daban.
Na'am.
Gashi kuma yau an yi wani babban al'amari wanda ba kasafai aka fiye ganinsa ba.
Na'am.
Me za ka iya faɗi game da wannan lamari?
To alhamdulillah, shi daman abin da muka sa a gaba shine mu ma yadda wasu suka taimaki rayuwarmu, mu ma mu taimaki rayuwar wasu. Domin yanzu waɗannan za ka tambaye su, za su faɗa da bakinsu cewa irin yadda suke farin ciki ga yadda suka tsinci kansu, yau za su kwana a gidajensu. Kuma bayan haka ya ba su kuɗin mota yadda kowa zai je gida lafiya lau ba tare da an samu matsala ba. Sannan ya yi alkawarin ci gaba da kawo support da wasu abubuwa ga wannan gidan yari, tunda mun samu dama an zagaya da shi, ya ga factory inda suke aiki da ɓangaren mata da ɓangaren maza. Kuma in Allah ya yarda akwai abubuwa na alheri da ya alkawari wanda zai ci gaba da kawo wannan gida mai albarka. Kuma mu ma za mu ci gaba da tattaunawa da mutane waɗanda muke mu'amala da su ta arziki, Su ci gaba da zuwa wannan gida ana taimakawa mutane da magunguna da abubuwa da suka shafi rayuwa al'umma, yadda za a ci gaba da inganta musu rayuwa. Sannan na ba da shawara da ƙarshe ga mutanen gari wanda Allah bai kaddara musu irin wannan kaddara ba. Lallai mutane su zama mutanen kirki, su kiyaye ba ɗaukan kayan wani, a guji shaye-shaye, a guji shiga duk wani abu da zai taɓa, zai jawo maka wani tsautsayi da zaka zo kana da na sani. Insha Allah kuma za mu ci gaba da ƙoƙari wurin wayarwa da mutane kai a abin da ya shafi matsalar shaye-shaye, da abin da ya shafi matsalar sata, da abin da ya shafi matsalar cin amana ko wani aiki da zai iya jawo maka ka tsinci kanka irin wannan wuri.
Akwai shawarwari da a ba waɗannan da suka samu 'yanci?
To gaskiya ni shawara ta akan su shine su zama mutanen kirki. Kun ga dai a cikin ku an ce akwai wanda yake da shekara 1 ko wanda yake da shekara 2 da sauransu. To abu ne da ya kamata ku iya bakin ƙoƙarin ku, ku kiyaye, ku zauna lafiya. Kuma wannan bawan Allah da ya muku wannan abu, ku ta masa addu'a. Allah ya inganta masa nasara, Allah ya inganta masa jari, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya bashi nasara, Allah ya kare masa zuriya. Wannan shine abin da zan ce a taƙaice. Kuma in Allah ya yarda, kamar yadda na faɗa, za mu ci gaba da wayar da kan mutane iya bakin ƙoƙarinmu. Ina amfani da wannan dama ina miƙa godiyata ga ɗaukacin ma'aikata na wannan kamfani na Sagama Construction Limited. Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗanda suka bar abin da suke suka biyo Alhaji gurin aiwatar da wannan aiki, Allah ya mai da ku gida lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya.
Ni sunana Habibu Usman, ni mutumin Bauchi ne, kuma nan Kano na zo ringin ne, wa'ansu yara ne suka kawo min kayan laifi, to sai na karɓa na ajiye. Bayan an kama yaran, bayan an kama su, ni ma aka zo aka tafi da ni police station, aka kai ni kotu, aka yi mun ɗaurin wata 5 da tara. Aka yi mun ɗaurin wata 5 da tara. To kuma ina ciki dai muna ta addu'a, aka samu wa'ansu bayan Allah suka zo suka biya mana wannan tara.
Wane fata za ka yi musu?
Eh, ina musu fatan alkhairi, Allah saka musu da alkhairi, abubuwansu Allah ƙara musu buɗi, Allah ƙara haskaka dukiyarsu, ya kare aikinsu. Kuma ma'aikata 'yan jarida, Allah kare mutuncin ku da imani. Wanda muka baro a gidan, Allah Ubangiji ya yaye musu, mu kuma Allah ya kiyaye mu da aikata.
An ba ku shawarwari daban-daban, ta yaya za a yi amfani da waɗannan shawarwari?
Insha Allah sun ba mu shawara, kuma za mu yi wa kanmu faɗa, mutum ya tausasa zuciyarsa saboda irin wannan rayuwa, don mun ga ƙalubale a ciki. Ƙalubale iri-iri, abin da ban taɓa gani ba na gani a gida. Insha Allahu rabbi, ko irin zuri'ata ko ƴan uwana, zan ke musu addu'a, zan musu nasiha game da irin wannan gida. Kuma mu ma annan Allah ya ɗaukaka mu nan gaba, za mu zo mu yi irin wannan taimakon insha Allahu rabbi.
Alhamdulillah, sunana Auwalu Lawan Bacirawa.
Daga me kai aka kawo ka gidan?
Ni an kama ni ina abun nan ɗin impersonation na ID card ɗin ɗan sanda.
To ga shi yau ka samu 'yanci, wane irin kalar godiya za ka yi ga shi Alhaji?
Wallahi na gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala, na gode wa wannan Alhajin Ubangiji, Allah ya ƙara arziki, Allah sa Allah ya ƙara arziki, Allah kuma ya buɗa masa gidan aljanna da alfarma annabi.
An ba ku shawarwari daban-daban, wane irin kira za ka yi ga su matasa domin su ma su kiyaye irin waɗannan abubuwan da zai ka iya kawo su irin wurin nan?
Kiran zan yi a gurin matasa, Ubangiji Allah ya sa kowanne a rayuwar mu mu zamto mutane na gari.
Sunana Yakubu Hamza, mazaunin Zaria, amma ina zaune a Fage, ina sana'ar ɗinki. Na dai yi laifi ne aka kawo ni nan Kurmawa, sannan kuma gaskiya rayuwar da ake yanzu dole matasa su alkanta, su lura, su fahimci to duniya fa yanzu gudu take yi. Saboda yanzu komai abu in ka yi shi ba daidai ba ko daidai, ka san wa kanka. Sannan ina godiya ga Allah da yau na samu 'yanci.
Akwai godiya?
Wasu mutane na gari suka fitar da mu daga gidan wanda lokacin da ban taɓa tunani ba, sai ga sauƙi daga lillahi ya zo min ina zaune.
To na farko sunana Alhaji Ali Nuhu, chairman na Sagama Construction and Engineering Limited and chairman na Sagama Homes Limited. Eh, gaskiya akwai shawarwari da ya kamata mu ba su due to yanayi da suka shiga. So na farko dai ina so ku ɗau wannan abun cewa muƙaddari ne, kuma kowane ɗan adam da irin ƙaddarar da take zuwa mishi. Wani za ku ga ƙaddarar da za ta zo mai na rashin lafiya ne, wani haɗarin mota, wani ya danganta dai, wani kuma kamar inda kuka samu kanku a prison. So ba abin da bai faru. Ku zama mutanen arziki, ku zama mutanen da ƙasa za ta yi alfahari da ku, ya zama mutanen da community ɗinku za su yi alfahari da ku. So in kuka yi haka kun taimaki ƙabilar ku.
Ina jan kunne ga matasa na yanzu. Allah ya kawo min wata dama da na samu kaina a duniyar waje 'yanci.
Ina jan kunne da matasa, duk wani abu da mutum yake na laifi, ina jan kunne Allah ya ba da dama daina irin wannan laifuffuka, don saboda na shiga cikin wani ƙunci na baƙin ciki ni da ban san iya abin da ma zan iya cewa a kan shi ba. To na samu wasu 'yan uwa daga cikin duka mai duka ya ba da dama, Allah ya sa dai na samu kaina 'yanci.
Akwai godiyar da za ka yi ma waɗannan bayan Allah?
To ni dai ba abin da zan ce musu, ina godiya sosai, ina kuma jan kunne da matasa 'yan uwanmu a dawo mutum ya riƙe kanshi, ya dawo ya kama sana'a ta gari, ya daina tsalle-tsalle na yawon banzan nan gaskiya. Ina godiya sosai.
Allahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Suleiman daga nan Kano, layin Mandawari. Ina godiya da samun da na samu kaina a 'yanci. Wani Alhaji ban taɓa tunanin zan fita ba, ya zo ya fitar da ni. To ina godiya, Allah ya saka mashi da alkhairi da ya zo ban taɓa tunanin zan fita ba, ya fito da ni duniyar 'yanci. Na gode mai, Allah ya saka da alkhairi.
Da wannan lokaci da Allah ya kawo.
Gabatar mana da suna da kuma
Sunana Muhammadu Nazifi, mazaunin unguwar Gwangwazo. Ina gode wa Allah, ina gode wa waɗannan bayan Allah da Ubangiji Allah ya kawo su, suka kawo mana wani ɗauki, suka cire mu daga cikin wani ƙangin rayuwa wanda mu ba mu taɓa tunanin za mu tsinci kanmu a wannan lokaci a cikin 'yanci ba. Sai a dalilin wannan bawan Allah da Ubangiji Allah ya sa da shi da maƙarrabansa Allah ya kawo su. To muna godiya mara adadi mara misali cikin hukuncin Allah.
Akwai shawara da za a ba wa matasa?
Eh, ina wa matasa 'yan uwana advice ɗin cewar da mu kiyaye dukkan ɗan waɗansu abubuwa ko mun ƙanƙantar laifi ko girmansa da zai kasance da mu ringa tsintar kanmu a cikin wannan bad condition na rayuwa wanda rayuwar mu ce take komawa baya, ba future ɗinmu muke ginawa ba. Wanda gashi har yau dai da Ubangiji Allah ya kawo waɗannan bayan Allah suka zo suka kawo mana wannan ɗauki, wanda ni a iya godiyar da zan yi masa, ni wallahi ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ɗaga darajarsa, Ubangiji Allah kuma da kuka zo kuka ba da wannan agaji daga ma'aikatan gidan rediyo da na TV ɗin gaba ɗaya, Ubangiji Allah ya kawo muku ɗaukin abin da kuma sai kun kwatanta abin da ya faru a yanzu wanda ko ba a cikin wannan lokaci ba.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, kun ji daga bakin waɗannan mutane yadda kuma suka nuna cewa insha Allahu ba za su ƙara aikata wani laifi makamancin irin wannan ba. Sannan kuma shi ma kun ji daga bakin Alhaji Ali Nuhu irin yadda ya nuna irin wannan aiki za a ci gaba da yin sa ka'in da na'in insha Allahu. So da haka nake ce muku, duk wanda Allah ya horewa, wanda Allah ya bawa dama, ku riƙa tunawa da irin waɗannan gurare. Akwai mutane da yawa suna nan suna kuma buƙatar tallafi da gudunmuwa da kuma taimako. Duk wanda Allah ya bawa dama, lalle lalle a riƙa tunawa da gidan marayu da irin waɗannan gidajen. Lalle akwai buƙatar a riƙa kai agaji na gaggawa domin a taimaki rayuwarsu. Bayan kun ga yadda wannan bawan Allah ya taɓa rayuwar matasa, musamman waɗanda suka tsinci kansu ga za a iya cewa ƙaddarar rayuwa, wadda suka tsinci kansu a gidan yari, bai tsaya a nan ba kuma a dai wannan lokaci a wannan sati sai ƙara taimakawa da ɗaya daga cikin wato gwaraza wanda suka samu nasarar lashe gasar turanci, wato 'yar asalin jihar Yobe wadda aka fi sani da Nafisa Abdullahi Aminu. Ita ma ta rabauta da naira 500,000 daga Alhaji Ali Nuhu wanda aka fi sani da Sagama. Muna godiya ƙwarai da gaske yadda kake ƙoƙari wurin taimakawa mutane da kuma tallafawa mabukata da kuma waɗanda suka yi wani abu na ƙwazo ko kuma wani abu na bajinta. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Bayan nan kuma duk dai a cikin wannan ziyarce-ziyarce da ake yi, wannan bawan Allah ya samu nasara, ko kuma in ce duk a cikin wannan bayanin babu abin da ya fi burge ni ya fi kuma bani ƙwarin gwiwa cewa ya kamata na kawo muku wannan abin shine illa makaranta ta marayu da ya assasa a mahaifarsa a jihar Kaduna, wanda wannan abu ne ƙwarai da gaske wanda duk wanda ya samu damar yin irin wannan aikin dole ne a jinjina mai, a kuma sara mai, a kuma yaba mai. Wannan bawan Allah ya samu damar buɗe makaranta ta marayu only wanda take cin adadin mutum 100, tun daga kan abin da ya shafi abin karatu da dai sauransu da uniform, duk ya ɗauki nauyi ƙarƙashin kamfaninsa na Sagama Homes and Construction Limited. Muna addu'a Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah ya ɗaukaka wannan kamfani, Allah ya inganta. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.